Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Yau zan yi magana ne akan wasu matsaloli da kullum suke aukuwa, amma mutane har yanzu sun kasa gane ya za su yi su daina wannan matsalolin. Wannan matsalolin shine, a koda yaushe in kana tare da mutane, kamar mu da muke harkoki da suka danganci irin wannan abubuwan yanar gizo da sauransu, kullum zaka ga mutane suna mana complain kan cewa an ɗauke musu WhatsApp, an ɗauke musu WhatsApp, an bi abokanansu ana cewa a tura kuɗi, a tura kuɗi. So da yawa mutanen da zaka ga sun ce an ɗauke musu WhatsApp, su suna mantawa kan cewa idan mutum ya kira ka ya ce ka bada code, ka daina bayarwa. To sai su ɗauki code su bayar. Bayan sun bayar, wai sai hankalin mutum ya dawo jikinsa, ya ce ma ai an ɗauke masa WhatsApp. Kuma idan kuka yi magana da shi, sai ya taimaka musu. Kuma abin da zai baka dariya shine, kar ka ɗauka fa wai da masu ilimi da wanda ba su da ilimin duka suna bada code. Ba wai wayewa ba ce kowanne, saboda akwai wanda idan ya zo ya ce ma an sace mai WhatsApp, zaka ji ya ce ma ya bada code. Zaka yi ta mamaki ya mutum da iliminsa zai bada wannan code ɗin. To abin da suke yi shine, su masu satar WhatsApp ɗin za su kira ka misali a normal call. Idan suka kira ka, sai su ce maka daga makarantar 'ya'yanka ne, za a yi registration na abu kaza kaza kaza, ka bada code. Kana ɗaukar code kana basu, sai su ɗauke maka WhatsApp, su je su kunna two step verification, sannan su sa email ma still akan wannan WhatsApp ɗin naka, wanda ya nuna kan cewa ba za ka samu access da WhatsApp ɗinka ba. Za ka ga a lokaci ɗaya WhatsApp ɗin da yake kan wayarka ya fita, saboda me? Kai granting access ɗin, ma'ana kai ka bada access ta hanyar bada code. Amma idan baka bada code ba, ba wata hanya da za a ɗauke maka WhatsApp. So da dama, kamar yadda na faɗa, zaka ji mutane suna ma musu su ce haka kawai aka ɗauke. Ba haka bane, su suke bada code. Wasu akan harkar san banzan su suke bada code, wani kuma zaka tarar sai ya bayar ma sai hankalinsa ya dawo jikinsa. To magana a nan shine, idan suka ce daga makarantar 'ya'yanka ne za a yi wannan registration ɗin, mutum yana bada code ana ɗaukewa, sai ka ga sun bi abokananka na cikin WhatsApp da kake mu'amala da su, contacts. Wani ya turo maka saƙo da bayan wancan ya sace WhatsApp ɗin, sai wani ya zo ya turo saƙo. To zaka ga lambar ai za ta je wa mutum a matsayin an yi message. Sai ya bi wannan abokanan naka yana cewa ya yi ƙoƙarin yin transfer a banki, zai tura wa wani kuɗi, amma bankinsa yana nuna masa error, ya ƙi ya tura wannan kuɗi. Da Allah ga account number, ka tura min kuɗi ciki. Zai nuna maka kamar kai kuma idan ka gani sai ka ɗauka ai wannan abokin naka shi ya ce yake ƙoƙarin yin transfer ɗin ta ƙi. Sai ka duba kusancin ku, wani zaka ga ya tura, wani ba zai tura ba. Sai ya baka account number, ba wai account number ɗin sa zai bayar ba, sai ya bada wani account number daban a matsayin wani ne za a tura kuɗi. Sannan kuma idan aka tura kuɗin, saboda yana da matsalar network, idan gobe ta yi zai dawo maka da kuɗinka. To za ka ga mutane da dama suna tura wa'annan kuɗaɗen, sai su ɗauka mutum shi yake wannan request ɗin. To shawara a nan gurin shine ku daina ba da code. Kusan ko da yaushe ina ji na bidiyo ya kai guda uku akan irin wannan abun, saboda ba na ji akwai zan iya yin sati ɗaya a ce ma wai ba an samu matsala an ɗauke wani WhatsApp ya zo yana mun magana ba. To wannan matsalar shine ku kuke ba da code. Idan mutane suka kira ku suka ce ku ɗauki code ku ba su, ku daina ba su. Kamar yadda na faɗa, wasu kuma san banzan su ne ke sa ake ɗauke musu. Shawara a nan shine, duk mutumin da ya kira ka ya ce daga makarantar 'ya'yanka ne aka ce a tura code, ka ce masa ba za ka tura code ba. In wani abu ne daga makarantar 'ya'yan naka, za ka iya zuwa ka je ka gani. Amma a wannan hanyar da ake yi ta WhatsApp ɗin nan, mutanen da suka rasa kuɗi, mutanen da aka sace wa kuɗi, aka damfara ta haka ba adadi. In suka tashi ma sai su baka Opay ko kuma PalmPay ko wani irin fintech bank ɗin nan wanda kawai da an yi amfani da shi an gama mu'amala da wannan bankin. So mutane ku hankalta, ku dinga kula da irin waɗannan matsalolin, ku daina ba da code. Ina fatan kun ji abu da na sanar da ku. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine zuwan ku na farko wannan shafi nawa, ina roƙon alfarma da ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.